Assalamu alaikum wa rahmatullah. 'Yan uwa, ni ma dai a yau zan ce wani abu game da waɗannan maganganun da ake yi ko kuma maganar da ake yi game da waɗannan yaran da kuke gani. Ma'ana na nufin mabarata. Abin da nake so ku gane shine mabarata sun kasu kashi biyu. Akwai mabarata waɗanda suke guragu da makafi da makamantansu da marasa ƙarfi. Akwai kuma waɗannan yara ƙanana waɗanda suke karatun allo, sukan je su yi bara a kasuwanni da kan titi da gidaje da makamantansu. Kowa yakan yi magana akan waɗannan yara cewa suna bara, suna wane ne kaza, a zagi iyayensu, a zage su, a zagi malamansu. Wannan abu gaba ɗaya bai kamata ba. Domin ba shine mataki na farko da ya kamata a ce mun fara yin gini kuma fara yin kira da gwamnati ta aiwatar ba. Tsari na farko da ya kamata a ce har inda gaske muke yi mun fara yin kira da cewa gwamnati ta taimaka ko kuma gwamnati ta yi shine zuwa waɗannan ƙauyukan na waɗannan matasan ko kuma na waɗannan yara. Abin da nake so ku gane a nan shine waɗannan yara kowannensu daga ciki yana da ƙauye kuma yana da inda yake rayuwa kafin nan. Abin da nake so ku gane a nan shine wani ƙauyen ba su da makarantar islamiyya, ba su da makarantar boko, ba su da wutar lantarki, ba su da ruwan sha, ba su da sauran abubuwa na more rayuwa da sauran abubuwan da ɗan adam yake buƙata a cikin rayuwarsa. Su kansu suna da haƙƙi da gwamnatin ƙasarmu, suna da haƙƙi da 'yan majalisunsu da suke turawa domin su wakilce su a majalisu daban-daban. Abin da nake so ku gane a nan shine kira na farko da ya kamata a yi shine a samar wa da waɗannan yara wuraren karatu na islamiyya da wuraren karatu na zamani, wato makarantun nan boko kenan. Idan aka samar musu da su a ƙauyukansu, sa'an nan za a dawo yin tsarin cewa iyayensu ba za su sake kawo kowanne yaro a cikin gari domin yin karatu balle har ya je ya bara ba. Amma abin da na ga ana yi shine cewa kowanne zai iya buɗe baki ya zagi waɗannan yara, ya zagi iyayensu cewa sun walakantar da su, sun wofantar da su, sun yi wasu abu. Komai dai cewa ake yi. Ana cewa waɗannan yara su ne suke zama 'yan ta'adda, su ne a nan gaba kaɗan idan ba a ɗaukar musu mataki aka hana su wannan abin ba suke zama 'yan ta'adda, suke zama liability a cikin ƙasa. To abin da nake so ku gane a nan shine wannan magana fa ba gaskiya ba ce. Dukkan waɗanda muke ganin ana kamawa a yanzu sun yi ƙwacen waya ko sun saci mashin ko mota ko sun tare wani a hanya sun kashe shi sun wuce da abin shi, dukkansu 'yan cikin gari ne. An san iyayensu, an san inda suke zama, an san dabbobinsu, su ne suke zama 'yan ta'adda. Baka taɓa jin an kama wani ɗan ta'adda da sunan almajiranci ba, ni dai ban taɓa ji ba kuma ban taɓa gani ba. A ce ga wani almajiri wanda yake yin bara, ɗan yaro wanda aka kawo makaranta ya saci waya an kama shi, ko kuma ya kashe wani, ko kuma ya tare wani ya ƙwace abin hannunsa ya kashe shi, ni ban taɓa ji ba kuma ban taɓa gani ba. Me yasa komai za mu yi ba za mu faɗi gaskiya ba? Me yasa komai za mu yi ba za mu yi aiki da hankali da tunaninmu ba? Waɗannan gwamnatocin me suka samar wa waɗannan ƙauyukan da waɗannan yaran suka fito? Me suka gina musu? Me suka amfanar musu da shi wannan tsarin mulkin da ake cewa a yanzu? Shine abin da ya kamata a ce mun fara yin nazari a kai. Wannan karo na farko kenan da na fara yin magana, zan yi magana karo na biyu kuma zan yi magana wanda karo na uku, wanda na raba wannan bidiyon gida uku. Zan yi magana ta ɗai ita ce wannan, ta biyu da kuma ta uku. Ku saurari zuwan magana ta ta ɗai da ta biyu da ta uku. Wannan kawai so mun taɓi ne, na ɗan ƙyanƙyasa magana ne kafin in kammala bincike na, domin zan yi rubuce-rubuce a kai da kuma bidiyoyi har guda uku. Wannan na farko kenan, saboda haka ku jira sai na zo domin kammala wannan aikin.